Dalla, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Idan yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Nishaɗi kenan kuka karɓa daga nan wurinmu. To, barka da dawowa, Malam Umar.
To, barka dai, Hajiya.
Gare ka, ka gabatar mana da baƙonmu na yau.
To gashi nan dai kamar yadda aka saba, kusan a yau shirin namu ya karɓi bakuncin Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda yake a DG ne na Dikko Jobe Grassroots Awareness na 2023, wanda aka yi yaƙin neman zaɓe na tabbatar da gwamnan jihar Katsina da mataimakinsa, wato Dikko Jobe, a matsayin gwamna da mataimakin gwamna na jihar Katsina, kuma an samu wannan nasara. To a yau dai tare da shi wannan matashin ɗan siyasa kuma kansila ne a wato a mai wakiltar a wato mazaɓarsa a ƙaramar hukumar Kusada, yawa, a ƙaramar hukumar Kusada a jihar Katsina, wanda a yau za mu duba bambancin da ke tsakanin gwamnatin Tinubu wacce ta fara aiki yanzu da kuma wacce ta gabata ta wato shugaba Muhammadu Buhari. To farko dai, Honorable Shafi'u, bari mu fara da maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, ina ansa.
Barka da shigowa.
To, ina ansa.
Yawa. To idan aka ɗauki aka yi maganar bambanci da ke tsakanin gwamnatin Tinubu da shugaba Buhari, za mu ga abu ne da za a ce bai kai ma a kwatanta ba, saboda wancan shekara 8 ya yi, wannan kuma bai ma kai wata guda ba a karagar mulki. Amma duk da haka masana da yawa masu ra'ayi suna bayyana irin kamun ludayin ma da shi Tinubu ya fara da kuma irin yadda shi shugaba Buhari ya zo a 2015. Kamar ya za ka iya kwatanta bambancin wajen kamun ludayin nasu?
To, alhamdulillah, idan ka yi bayanin bambanci tsakanin gwamnatin wadda ta ƙare ta Muhammadu Buhari da kuma gwamnatin Jagaban, wato Bola Ahmed Tinubu, akwai bambanci wanda yake bambanci ne mai yawa. Tun daga irin yawancin farkon kamun ludayin shi sabon shugaban namu Bola Ahmed Tinubu da yadda yake tafiyar da gwamnatinsa, kwata-kwata bai zo daidai da irin yadda shi tsohon shugaban ƙasa ta da nashi gwamnatin ba. In ka kalli kaman ɗaukan mataki akan abu kan lokaci, shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu, duk wani mataki da ya kamata ya ɗauka wanda Buhari ya kusan wata 6 bai yi ba ko rabin shekara ko sama da haka, Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakin nan cikin satuttuka. Wannan kan shi wani bambanci ne wanda ya kamata a dogara da shi a ce wannan gwamnati ta wadda take kan yanzu, insha Allah za ta yi abin da ya dace.
Amma kun yi ta kare shi a baya, watakila saboda jam'iyyar ku ce ba kwa so a samu wata matsala ko tangarɗa, duk abin da shugaba Buhari ya yi sai ku ce haka ne, daidai ne. Amma yanzu da ya tafi kuma kamar labarin yana canza.
Malam Umar, babban abin da ya sa muke ta kare shi, ko in ce muke ta kare shi, shine a mutane suna da fatan alkhairi a Muhammadu Buhari, domin yadda ya zo mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai tsayawa akan abin da ya ce zai yi. Wannan abin ne ya sanya ko da mun ga wani abu ya zo daga gare shi, za mu ɗauka cewa ba shi ba ne, na tare da shi ne. Wannan ya sanya mun ta kare shi har ya sauka muna kare shi. Shi ne ya sanya har da bayan ya sauka muka ga wani ya kama, muka gane cewa to akwai wasu 'yan kurakurai wanda suka faru, wanda ko da dai shi shugaban kasa ya yi ko kuma na tare da shi su ne suka yi kurakuran, wanda yanzu suka dan fara fitowa a hankali a hankali.
To amma wasu na ganin har ma da ita uwar ɗakinsa ta ce ai kabal ne, wazirai ne, wato miyagun wazirai ne Na gewaye da shi.
na gewaye da shi.
Wannan uzuri ne da ya kamata a riƙa ba shugaba cewa na gewaye da shi sun hana shi aiki, bayan kuma shi ya gayyato su su zo su kewaye shi?
A gaskiya ba dalili a ba wani shugaba uzuri na zagaye da shi sun hana shi koko sun kankane shi. A constitutionally, ko in ce kundin tsarin mulki na ƙasa, ya baka dama ka ɗauki matakai ko ka yi duk abin da ya dace ba tare da tuntuɓa ba ko kuma saurarawa a kan abin da zai taimaka ma ƙasa ko abin da ya shafi tsaro ko wani abu na ƙasa. Na haka ba maganan a dogara da cewa ko a tsaya a laɓe da cewa wai akwai wasu kabar wanda ke kira wani wanda suka zo suka yi karni ne a kusa da shugaba suka hana shi yin abin da ya dace. Mun san tabbas akwai su.
Wanda idan ba da su ba za a iya yi ba. To amma a yadda kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba da cewa shugaban ƙasa na da damar da duk abin da ya dace na ganin haɗin kan ƙasa ko ci gaban ƙasa ko tsaron ƙasa ko menene ma. Da haka a maganan cewa wasu cabal sun hana shi abu, gaskiya magana ce wanda ba madogara ba ce kuma ba abin ma ɗauka ba ce gaskiya.
Wasu na ganin irin waɗannan matakai da shi Tinubu ya fara ɗauka a makonni, mako ma farko ma da makonsa na biyu, a kamar kunyata shi tsohon shugaban ƙasar ne, wanda ake ganin ma ya fi wannan gogewa, tunda har ya yi mulkin shugaban mulkin soja na ƙasa, ya yi minista, ya yi gwamna, ya yi duk wani abu da ya kamata. Kun ɗauke shi a matsayin kunyata shin koko dai kowa da salon kamun ludayinsa?
Malam Umar, ba za mu ɗauka matsayin kunyatawa ba, domin dama daɗin demokuraɗiyya kenan, a canza idan wannan ya shekara 4 ko 8, a canza a kawo wani. Duk yadda ya ƙware ya ga ya iya, in wani ya zo ya ga cewa kamar bai iya ba. Dama mu haka muke fata, idan wani ya zo a ce kwamma da wannan, ba a ce kwamma da wancan wanda ya tafi ba. To mu kaga wannan abu ne za mu ce alhamdulillahi. Amma maganan kunyatawa, wa'annan matakai da ya ɗauka gaskiya ba kunyatawa ba ne ba. Mu dama fatanmu, duk da Buhari kyauta mu ko muke ganin cewa ya yi wani abin da ya dace, mu dama muna fatan cewa shugaban kasa wanda zai zo, kamar da muka bi muka ta gaya ma mutane a zo a zaɓe shi, mutumin kirki ne, ya san makama aiki. To wannan ne yake nuna maka cewa ko yake nuna ma duniya cewa wa'incan maganganun muka yi a kamfe da su gaskiya ne, kuma ga tabbacin su nan ya fara fitowa daga hawan shi, har ya fara ɗaukar matakai waɗanda suka dace, wanda suka dace da irin tafiyar da ƙasa, wanda kuma talaka zai iya tunanin cewa wannan ya zo da gyara, kuma insha Allahu za mu ce sarbaka. Ai amfanin canza gwamnatin kenan, wanda wannan ai ba kasawa yi ba, kundin tsarin mulki ne ya zo da idan wannan ya daɗe yana yi a canza domin wani ma ya zo da tashi ba inda da tashi fasaha. Don haka wannan ba mu ɗauke shi kunyatawa ba, kawai fatan alkhairi za mu yi mashi. Kuma mu abin jin daɗin mu ne wanda muka zo da shi muka zaɓe shi, muka ce a zaɓa, kuma an zaɓe shi, kuma ga nan kwalliya na son ta biya kuɗin sabulu, kuma insha Allah ma za ta biya.
To bare mu ɗauke ka mu koma baya kaɗan kafin mu zo mu sake nausawa cikin kamun ludai. Meye a ganin ka ya kada ku a jihar Katsina a zaɓen shugaban ƙasa?
To a babban abin da ya kara mu, ko da ba wata faɗuwa ba ce ba, duka ɗan bambancin ƙuri'un da muka samu bambanci ne wanda yake kaɗan.
Kaɗan ne.
E, an ba samu bambancin ƙuri'u kaɗan. In ka diba ma ba kowa ba ne zai gane bambancin, amma dai akwai abubuwa da yawa wanda za mu iya cewa ya
Amma Atiku ai shi ya ci Katsina.
E, Atiku ya ci Katsina da bambancin bai wuci 'yan ɗaruruwa ba. Da bambanci ne bai wuci 'yan ɗaruruwa ba. Kuma babban abin da za mu iya cewa an ɗan samu don tangarɗa za mu kira shi, ba wai mun haɗu ba.
Tangarɗa.
Ɗan tangarɗa ne na ita kanta APC a lokacin. Babban dai abin da ya dan bamu ciwon kai shine wannan canjin kuɗi da aka zo aka yi lokaci yana gab da a tafi zaɓe. To gaskiya idan akwai abin da ya bamu ciwon kai, bai wuce wannan canjin, shine kawai ya ba mu. Dan gaskiya mu a Katsina bamu da wata da matsala a siyasance kuma da al'ummanmu. To wannan canjin shine kawai so ya kawo mu matsala. To amma dai ba da an so a samu tangarɗa a zaɓen shugaban ƙasa, da zaɓen gwamna ya zo, saboda mana da ɗan takara mai kyau, to komai sai ya canza, sai ya koma yadda kowa yake tsammani.
To yi maganan kuma canjin kuɗi. Shi canjin kuɗin ya shafe ku ta wani ɓangare kenan a cikin siyasa, don kaman an yi ne don kada a siyi ƙuri'u?
To a babban abin da ya sa canjin kuɗi ya shahi APC ko ya shahi 'yan siyasa, abu ne wanda ya zo mutane suka shiga wani hali, suka riƙa fushi da gwamnati ta gallaza musu, abubuwa sun tsawwala da kuɗin ka a kamun, amma sai ka zama da kai da wanda babu da shi bai da shi duk ɗaya. To wannan abu ya ƙara kawo mu ci koma baya a jam'iyyar APC a lokacin da zaɓe ya zo gab da za a yi shi. Da yawa mutane suna da kuɗin da za su iya taimakon kansu, taimaki mutane lokacin da suke abin gato, amma da aka zo aka canza kuɗin nan, sai ka wuni kana yawo baka samu kashi na ₦500 ba. Ballantana talaka wanda shi bai ma iya zuwa banki, sai dai je wurin mai dan POS ya samu. To wannan abu ya ƙara sa mano, ya ƙara kawo mana matsala babba, wadda su kansu gwamnonin sun yi ta tsuwa suna ɗan ƙorafe-ƙorafe cewa wannan abin da aka bai dace ba.
Kowa riga ya sani. To wannan abu shine babban makasudin abin da ya kawo damuwa.
Amma bai hana mutane zuwa mazaɓinsu ba.
To amma bai hana mutane su je mazaɓu ba, su yi zaɓe, kuma insha Allah kuma aka samu nasara bakin gwargwado.
To yanzu baya da ƙwallon ya dawo hannunku, don ko shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi zargin cewa canjin kuɗin ma don shi aka yi, don a kawo masa cikas, a kawo masa matsala. Wannan za a iya danganta kama ko cire Emefiele da kama shi a matsayin bita da kulli ko ramakon gayya da ake na wancan canjin kuɗi da kuke ta magana?
Malam Umar, idan ka diba kamar yadda shi shugaban ƙasa hanyar da ya bi ya cire Emefiele, ba wai wata hanya bace ta bita da kulli. In ka diba Emefiele ya shekara kusan 12 yana kan wannan kujerai. Duk da dai constitution maybe shine ya bashi, kila ya bashi ya ci gaba da zama bayan ya yi tenuwa guda biyu, tenuwa kusan ta uku yake ciki. Wannan yana daga cikin wasu abubuwa wanda Buhari yake ga mutum wanda yake kan kujera wanda ya kamata a dan zakuɗa wani su zo a ƙara sa sabon jini, a Buhari sai baka kawai ai ta yi haka. Amma maganan cewa an cire Emefiele, gaskiya ba bita da kulli ba ne ba. Shugaban ƙasa asali ma ya yi abin da ya dace ne lokacin da ya dace. Saboda dama mu abin da muka tsammani, abin farko shine wanda zai cire Emefiele, diba da yadda abubuwa suke ta aka yi ta ake ta fama da rashin canjin kuɗi. Babban abin da ke ƙara kawo ta hauhawar farashi a ƙasa da kuma faɗuwar naira ai shine maganan canji. Kullum naira ƙara sama take, ba ta yin ƙasa. Yau a ce naira a CBN kawai akwai farashi kusan kala takwas na dala.
A CBN kawai?
Akwai farashi kusan kala takwas na dala.
Kai.
Wancan kaza nan, wannan farashin kaza, wannan farashin kaza.
Banda bayan fage kenan.
Banda bayan fage kenan. To kaga abu ne wanda ya kamata a ce an yi checkmating din shi, ma'ana an daidaita shi ya zama ɗaya. To tunda ko har mutumin nan ya shekara kusan 12 bai daidaita abun nan ba, abubuwa sai ƙara sai ƙara.
A Shekara 10 yayi, ai bai ma cika 10n ba, don dama biyar Biyar ne.
To, shekara 10.
amma
Biyar biyar ne. To kaga ko abin da ya kamata a yi, kamar shi shugaban kasa sabo, wato Jagaban, ai canji ya zo ya kawo, kuma insha Allah muna da hope. To wannan ne ya sanya ya canza shi. Don haka ba maganan bita da kulli, magana ne, abu ne wanda ya dace kuma aka yi shi kan lokaci.
To ka ce a baya wannan kamun ludayi zai haifar da ɗa mai ido a daidai lokacin da kuma aka jaye tallafin man fetur wanda ya jefa al'ummar Najeriya cikin wahala, musamman yanzu zirga-zirga da tafiye-tafiye da sauransu. Duk da dai masana na kallon janye tallafin shine mafi a'ala, amma ana ganin dai ba a kan wannan gaba ya kamata a janye duka ba.
Idan kai maganan a can janye tallafin man fetur ba kan gaba ya kamata a yi shi ba, koko ba a kan gaba aka yi shi ba, a canza janye wannan tallafin abu ne wanda gwamnati take yin shi, ko in ce ta yi shi da taka tsantsan. An daɗe ana son a janye tallafi, ba a janye ba domin ganin me zai zo, me zai shafi talaka. A na farko akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, akwai ƙasashe da ke zagaye da mu irin su Niger, Cameroon da kuma Benin Republic, wanda man da muke sha, man da suke sha gaba ɗaya kusan a Najeriya suke shan shi.
Wanda aka yi masa tallafi.
Wanda aka yi masa, aka sa mai wannan tallafin. To kaga kenan ana biyan tallafi kusan ƙasa huɗu. Wannan kenan. Abu na biyu, shi kanshi tallafin da ake biya, ake cewa ana biyan kuɗi ana shigo da man daga waje, wasu 'yan tsirarun mutane ke shigo da man. A yadda suka faɗa, suka rubuta a takarda cewa ana shigo da lita miliyan 69 a duk rana. To lokacin kuma da aka zo aka cire wannan subsidy, aka cire wannan tallafi na man fetur, sai ga ya ta bayyana cewa ashe ma abin da ake buƙata a rana lita miliyan 16 ne ake Ake buƙata.
kawai a duk Najeriya.
To kaga kusan lita nawa ake, kuɗin lita nawa ake asara?
40 da wani abu kenan.
Kusan 40 da wani abu ake biya, banda kuma tallafin da ake biya ma ƙasa uku duk a lokaci ɗaya. Da haka ne abin da zan iya cewa a nan wurin gaskiya, a wannan cire tallafin, duk da mutane suna cikin damuwa da kuma hauhawar farashi irin na kamar irin na abun hawa, abu ne wanda gwamnati ta yi kuma an yi shi a bisa tsari. Kuma insha Allahu, diba da yadda kamulu dan shi sabon shugaban kasa yake, mun yi imani za su yi da duk yadda za su yi su ga sun kawo ma talaka wani abu wanda zai ɗan sauƙaƙa rayuwa insha Allah. Amma dai maganar cire tallafin nan gaskiya abu ne wanda ya kamata, an daɗe ana wannan kiki kaka, ya kamata a cire shi duka gaba ɗaya a huta.
Allah na dan Najeriya ya dushi inda ya dosa. Kuma wannan tallafin da aka cire, mu mun imani da alkhairi ne. Insha Allahu Allah zai kawo ma Najeriya da kuma ɗan Najeriya mafita, wadda kuma za mu gane cewa dama tallafin wani wuri ne wanda kuɗin suke zirarewa a wasu 'yan aljihunan mutane kalila.
To, amma kamar yadda mutane suke kallon, ko mu je ma ga zargin da ake na sace-sacen ɗanyen man fetur. Dokubo Asari ya yi zargin sojoji suna a satan mana. Yanzu ana magana cewa akwai hannun wasu sarakuna da ma waɗansu gwamnoni a cikin wannan al'amari. Garan bawul ɗin nan bai kawo ga NNPC ba. Shin kamar kana ganin shugaban zai iya taɓa wannan harka, ko wanda ake gani akwai wanda suka fi ƙarfin doka a cikin wannan harka?
Ai Malam Umar, kamar yadda shi wannan shugaban kasa ya fara aiki ba sani ba sabo, a wanda yanzu in kana bin kafafen yaɗa labarai za ka ga cewa akwai wasu ministoci na shi tsohon shugaban kasa wanda suna ma cikin bincike. Da haka ban tsammani akwai wasu mutane ko wata ƙungiya ko wani mutum wanda wannan gwamnatin za ta daga mai kafa a kan cin amana wannan ƙasa, domin a karkatar da albarkatun ƙasa ko ka ɗauke shi kamar da shi naka kusan cin amana ne. Da haka a gaskiya shugaban ƙasa ban tsammanin zai daga kafa ma duk wani mutum, ko basarake ne ko mai kaki ne ko kuma wani mai hannu da shuni. Insha Allah muna da tabbacin sha shugaban ƙasa ba zai daga mai kafa ba. Insha Allah zai yi amfani da kamar yadda doka ta bashi domin ganin ya yi maganin duk wani abu da zai kama Najeriya ta naƙi ko kuma tattalin arzikin Najeriya in Allah yadda.
To, na ga lokaci ya ɗan fara hararan mu, bari a gurguje mu shiga jihar Katsina. Jihohi da dama da aka yi sauyin wannan gwamnati aka miƙa mulki suna ta ƙorafi da kokawa yadda gwamnatocin baya suka yi barna, suka ci bashi, suka ɓata jihar. Amma Katsina muka ji shiru, ba mu ji korafi daga ɓangaren gwamna Dikko Raɗa. Me ya faru? Babu wata matsala ne a Katsina, ko kuwa dai rufin asiri ne kawai gwamnatin take?
Ai Malam Umar, shi rufin asiri ma'ana idan mutum ya yi dole sai ya fito. Haka ba zan iya ce maka direct koko kai tsaye ba matsala ba. To amma dai mu Katsina gaskiya wasu wata badakalai wadda aka yi wasu wuraren Katsina ba a yi ta ba. Hakika gwamna wanda ya tafi, tsohon gwamna to Dallatun Katsina Aminu Bello Masari, ya yi duk abin da zai iya yi. Kuma abin da aka gani, in ma ya ciwo bashi, to ga aikin ya yi shi a ƙasa da wannan bashin da aka ci. Ya yi abubuwa da wanda kuma ya kamata a sami albarka, a mai fatan alkhairi. Da haka maganan badakala ko wani abu ko korafe-korafe daga sabo gwamnati, ban tsammanin wata rana ma za a ji su, domin gaskiya bakin gwargwado tsohon gwamna ya yi duk abin da zai iya yi na ganin cewa Eh, ba kara ba ce ba.
Wato ba kara ba ce.
Ai Katsina gaskiya muna daga cikin jiha wanda muke siyasa ainihin ta gaskiya da gaskiya, in kai ai maka. Haka bakin gwargwado gwamnan matsoho ya yi duk abin da zai iya yi kuma ya tafi. Kuma shi kanshi wannan gwamnan, diba da yadda ya fara tahiyar da mulkin, mutane suna jin daɗi tun yanzu, kuma ana ta ci gaba da mashi fatan alkhairi. Gwamna ne wanda ya tsaya da kanshi kuma yake da ilimi da hankali da tunani, wanda in ya ga wani abu wanda ba a daidai ba, insha Allah na san cewa da ya faɗe shi, kuma in yanzu ya gani zai faɗe shi. Kuma insha Allah muna da tabbacin cewa ita kanta gwamnatin da ta tafi ba ta wasu badakaloli ba wanda hassa su kawo cewa yau an zo an tona masa asiri ko na abin ga diba da shi kanshi gwamnan mutum ne wanda in Allah yadda muna da imanin ba zai ci amanar dan ƙasa.
Musamman ku yawa yawan ku da kuka yi gwagwarmayar kafuwar wannan gwamnati, musamman mata da matasa, kun gamsu da tsarin naɗe-naɗen mukamai da ake, duk da ana ganin kamar Katsina tana jan kafa in aka yi la'akari da waɗansu jihohin da an saki mukamai da yawa? Ya kuke kallon wannan?
Gaskiya mu a 100% mun gamsu da yadda gwamna ke tafiyar da al'amuran shi. A wata sa'a gaggawa ba shi ba ne ba, sai ka je ka naɗa wanda ma bai taimake ka ba, bai ma hukumi ba. An zo an samu mulki, an ci zaɓe, mutane sun yuri, sun zo sun rihe, kowa so ke a bashi mukami. Amma yanzu kamar yadda ake bi a hankali ana ta zaƙulo wanda shi mai girma gwamna na yanzu wanda ya riga ya ce a bashi, ya san duk wanda ya mashi hidima ya mashi wahala, kuma duk wanda yake tare da shi wanda ya mashi wahala suna nan a rubuce a littafin shi, ya riga ya sani kuma ya ɗauko yana dibawa, ya imani da insha Insha Allahu sai ya maida maka da alkhairin da kai mashi.
Wato layi zai iso kan kowa.
Layi zai iso kan kowa insha Allah, muna da wannan yaƙinin. Kuma babban abin dama dai duk irin fatin da muka yi, mun yi shi ne domin a samu nasara, kuma an samu nasara. Kuma ba don komai ba, don muna da yaƙinin cewa shi mutumin kirki ne, na ƙwarai ne, wanda zai taimaki Katsina, zai taimaki al'umma. Kuma Allah taimake mu, an zo an samu wannan nasara. Don haka insha Allahu ba wani magana jan kafa ko wani abu. Wannan abin da ya dace a yi ne a bi a hankali, a duba waɗanda za su taimaki jihar Katsina, su taimaka mashi a gwamnati domin ciyar da Katsina gaba da kuma mutanen Katsina insha Allah.
Bari na dawo da kai zuwa ɓangaren kyautata zato da kake yi wa shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Idan muka duba a baya, shi ma tsohon shugaban kasa an mishi kyakkyawan zato irin haka, sai ake gani kamar shi ma wannan shugaban kasan zai iya farawa ya zo ya sake daga baya. Me kake gani?
A wannan haka ne gaskiya. Ni ma ko jiya na so na fara irin wannan, amma maganin kyakkyawan zato, diba da yadda shi kan tsohon shugaban kasa ya fara ayyukan shi, ya fara gwamnatin shi, in kika kula ba su fara irin yadda shi ma ya fara ba. Lokacin da Muhammadu Buhari ya zo kan mulki, sai da ya kusan wata 6 bai naɗa kwamishina, bai naɗa ministoci ba. To amma diba da wasu naɗe-naɗe duka ma bai yi ba. Amma yanzu wannan na zuwa, service chiefs waye duk ya sallame su, ya kawo yansu. Akwai gyare-gyare wanda Bola Tinubu ya yi, sabon shugaban kasa, wanda sai da ya ɗau Buhari kusan wata 6 bai yi su ba. Wannan ne yake kara tabbatar mana da cewa sabon shugaban kasan nan zai yi abin da ya dace, kuma insha Allahu ba zai yi tashin hadarin kaka ba. Insha Allahu zai yi abin da ya dace, kuma zai ci gaba da wannan abubuwan da ya fara yi na duk inda ya gama ya ga akwai damuwa, zai je wurin ya taba kuma ya ga an magance abin insha Allah. Wannan ba zai zama kamar yadda ba zai zama kamar yadda ya faru a da ba insha Allah.
Wasu 'yan arewa sun fara nuna damuwa da cewa wannan fa kamar gwamnatin Yarbawa za a yi. Kana ganin za a yi da 'yan arewan kuwa kamar yadda waɗansu ke
Dole ne. In ka diba ai ko da gwamnatin Yarbawan aka yi, ai buki ne aka maida. A lokacin da Buhari ya zo, kusan in ka lissafa a duka mukarraban da ya ba 'yan arewa ne aka bawa kaf, ya ɗauka ya ba su.
Amma ko dai mafi yawa.
To kusan mafi yawa, kashi 80, kusan kashi 80 'yan arewa zo ya ba mukami. Kuma a bambanta kai mutanen nan ba su taimaki an arewa ba, ba su taimaki arewa ba, su taimake shi ba. To don haka idan wannan sabon shugaban kasa ya kawo Yarbawa kusa da shi, gaskiya bai laihi ba. Kuma ni ina da yaƙini su ma za su yi abin da ya dace. Ko ba su taimaki wani wurin ba, su taimaki yankin su. To su kuma wa'annan wa'anda ya kawo daga arewan ba su taimaka ma yankin su ba. So da yawa da yawa wurare ba taimaki yankin su ba. Don haka gaskiya maganan waya ce za a yi wani gwamnatin Yarbawa da sauransu, a wannan ba hujja ba ce kuma ba magana ba ce ba wadda za mu dogara da ita ko mu ɗauke ta cewa gaskiya ne. Insha Allah mun sani, mun iman da cewa jagaban mutum ne wanda yake da adalci da sanin ya kamata. Zai yi duk abin da ya dace ga ya haɗa kan ƙasa kuma ya raba mukaman shi kamar yadda ya dace insha Allah. Kowane yanki an ba shi haƙƙin shi.
A ƙarshe, wasu na ganin an fara fifita jihar Katsina tun yanzu, domin an ɗauko a cikin wannan naɗe-naɗe kaɗan da aka yi, an ɗauko 'yan Katsina mata har guda biyu an ba su, wanda ba jihar da aka yi mata haka. Ga Hadiza Bala Usman, ga Hannatu Musa Musawa. Kuma kun ɗauki wannan a matsayin an fara fifita ku, koko dai aiki ne kuka yi, ai ba ku kawo jihar ba ma yadda ya kamata?
To Wala Umar, wannan ba fifitawa ba ne ba. In ma ba ku sani ba, da Hannatu da Hadiza Bala duk 'yan local government ɗaya ne.
Oh, duk 'yan local government.
Duk 'yan local government ɗaya ne.
Hawa kin ji.
Ai na san inda kake so ka dosa. Ya ga mata ne. Na ga kamar guda biyu fa kawai aka bayar, ba a ce biyar ba ko
waɗannan 'yan naɗe-naɗe kaɗan an kawo 'yan Katsina har guda biyu ciki, ba jihar da ta samu.
In ka ce har guda biyu, ai ba su da yawa.
Yawa, ba su da yawa.
Yawa.
Abin shine, na farko shi Bola Tinubu jagaban mutum ne wanda yake da hankali da tunani. Wato wannan naɗe-naɗen da ya koko ba su mukami da ya a duk 'yan jiha ɗaya, ya yi ne akan gaskiya, domin shi yana diba wanda ya taimake shi, kowaye shi ma taimake shi. Don haka wayannan Yawa, wayannan bayan Allah sun bi dare, sun bi rana, ba dare ba rana suna tare da shi.
ina ka fito.
Duk inda aka fada suna tare da shi, duk yadda za a yi suna tare da shi, sun taimaka mashi har sai da aka ci zaɓe. Don haka dan ko da su ne dan yi masu banga abun korafi ba.
Kuma ya dace ya taimake su. Da haka ba wani abun ga idan sun kai su 10
Kuma Malam Umar, cancanta ya biya ba su ba wai.
Ba sun kai su 10 daga Katsina ba.
Yauwa, da haka ba laifi ba ne ya kawo mukami ya ba su.
Ba son kai.
To, Honorable Shafi'u, muna godiya.
Muna godiya.
Lokaci ya mana halinsa.
Ni ma ina godiya, insha Allah.
Eh, madalla.
Masu kallon mu duka-duka, inda shirin namu ya zo ƙarshe kenan, da fatan kun kuma ji yadda hirar namu da bakon namu ya kasance. A madadina Hauwa Aliyu Balasa da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda kansila ne mai wakiltar a yankinsa daga karamar hukumar Kusa da a zauren a wato majalisar jihar, sannan kuma DG ne na Dikko Jobe Grassroots Awareness 2023 na zaɓukan da suka gabata a baya, sannan kuma wato ɗan kasuwa ne har ila yau. A madadin shi bakon da kuma Mr. Suleiman Hassan da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Gerald kuma ya sada mu da ku. To, a madadin su duka muke ban kwana da ku a wannan mako, sai kuma mako na gobe ku tare mu a cikin wannan shirin domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masalam.